Sayyidina Umar yana cewa nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, fa idza ibtagaina al izza bi ghairi al islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani abu wajen musulunci, yace kaskantar da mu Allah zai yi. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Matukar izzan ba za ka neme shi a gun Allah da manzon Allah ba ne, sai ka gama duk kai matakin da za ka kai. Kana zaune, wata arniya sai ta kira ka. In ka zo kuma baka isa ka zauna akan kujera ba, sai ka zauna a gabanta, tana magana kana ma. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To, an samu izza? Babu izza. Shi kuma da ya ɗauka wannan layin in ya bi zai samu izza. Idan ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka yi izza. Saboda haka ana samun daraja ne lokacin da ka bi shari'a, ka bi dokokin Allah, ka yi da'a wa Allah, ka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda yake buƙatar daraja da ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce gaba ɗayanta. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah kalmomi tsarkakaka suke hauhawa. In kai tilawan Alkur'ani, sama ake yi da shi. In kai tasbihi, sama ake yi da shi. In kai hailala, sama ake yi da shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalmomi tsarkakaka suna haurawa ne zuwa ga Allah. Allah yana ina? Allah yana sama. Annabi ya tambayi wata baiwa, ce mata, ke Allah yana ina? Ta ce yana sama. Annabi ya ce ku yanta ta, mumina ce. Annabi ya ce yanzu ba za ku amince da ni ba, alhalin ni aminin wadda yake sama ne? Wa kenan? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Ku ji tausayin wadda kuke tare da su a ƙasa, wadda yake sama ya ji kankuwa kenan? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Shi kuma aiki mai kyau shi ke daga waɗannan kalmomi masu kyau zuwa sama.